Sunana yanzu Jarmajo, kuma kamar yadda kuka sani, ita wannan annoba na cutar corona da ta shigo babu shiri ta sa an dakatar da wasanni babu shiri, kama daga nan cikin gida Najeriya, wanda an dakatar da wasa a gasar ajin lig ɗin ƙwararru na nan gida Najeriya wanda aka fi sani da NPFL a mako na 25, wanda a can nahiyar Turai ɗin kuwa a gasar wato cin kofin Premier League na ƙasar Ingila an dakatar da wasa babu shiri a wannan ɓangare ne a mako na 29. A gasar La Liga ko na ƙasar Spaniya an dakatar da wasa ne babu shiri a mako na 27, inda a gasar Bundesliga ko na ƙasar Jamus an dakatar da wasa a mako na 27 ne babu shiri, inda a gasar Ligue 1 na ƙasar Faransa ko a mako na 25 aka tsaya babu shiri. A gasar da tafi muhimmanci kuwa a wannan wato nahiya kenan na nahiyar Turai din, an dakatar da wasa ne a zagaye na 16 babu shiri, wanda wasu wasannin ma an fafata na zagaye na farko, amma sai dai ba fafata wasannin zagaye na biyu ba saboda wannan cuta da ta shigo babu shiri, wanda ta jawo an dakatar da wasanni a ɓangare daban-daban babu shiri. Dakatar da wasannin nan ya kawo ƙalubale matuƙa a ɓangaren wasa, musamman ma a rashin kuɗaɗen shiga da ƙungiyoyi suke samu, duba da cewa ba a fafata wasan, wanda hakan ya jawo babu kuɗaɗen shiga kenan da waɗannan ƙungiyoyi da suka samu. A ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, hakan ya jawo Arsenal ɗin ta wato rage albashin 'yan wasanta wanda ya kai kaso 12 kenan daga cikin 100, inda a can ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ko wanda aka fi saninta tana da matuƙar ƙarfi a ɓangaren tattalin arziki a can a ɓangaren ƙwallon ƙafa kenan, ta ce ba za ta dakatar da albashin kowane ɗan wasan ta ba saboda cewa ita ƙungiya ce mai kuɗi, wanda hakan ya jawo 'yan wasan su a ɓangaren su a yunkuri da suke wajen ganin an daƙile wannan annoba na cutar corona. Hakan ya jawo 'yan wasan sun ba da kaso 30 daga cikin albashin nasu domin su taimaka hukumar lafiya na cin ƙasar Ingila wanda aka fi sani da NHS domin a daƙile wannan cuta. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley ko wanda karamar ƙungiya ce an santa, to hakan ya jawo ita ko shugaban ta fito ya bayyana cewa tabbas akwai wani mataki da aka kai wannan mataki to tabbas ƙungiyar ba za ta iya biyan albashin kowane ɗan wasa ba. A can ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kuwa kaso 70 ta cire daga cikin albashin 'yan wasan nata, wanda kaftin ɗin ta Leo Messi ya bayyana cewa tabbas ƙalubale da ake fuskanta na rashin fafata wasan hakan ne ya jawo ƙungiyar ta Barcelona ta dakatar da albashin 'yan wasan nata, duba da cewa wannan annoba na cutar corona ya shigo ɓangaren wasan babu shiri. A can kuwa ƙasar wato Netherlands wanda aka fi sani da ƙasar Poland kenan, sun kan fa an dakatar da wasan, wanda hakan ya biyo baya ne a makon da ya wuce suka bayyana cewa gasar ma gabaki ɗaya an dakatar da ita, inda za a karkare gasar babu shiri, duba da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta AZ Alkmaar ita ce ta biyu a wannan jadawali na wannan gasa, inda ita ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ajax tana mataki ɗaya, amma sai dai maki su ɗaya ne, inda ƙwallayen da suka zira ma duka ɗaya ne, wanda hakan ya jawo ita wannan gasa ta dakatar da shi, aka dakatar da shi babu shiri, inda aka ce ba za a dawo fafatawa ba sai a watan Satumba. Ni a nawa ganin, a nawa ɓangare, saboda wannan cuta duba da cewa ta kawo ƙalubale, kuma a tattaunawa da hukumar UEFA take ci gaba da yi da hukumomi da dama irin su gasar Premier League, gasar La Liga na ƙasar Spaniya da ma gasar Bundesliga, ina ganin za a dawo a ci gaba da fafata wasa nan ba daɗewa ba, saboda halin yanzu duka waɗannan ƙungiyoyi abin da yake gaban su guda ɗaya ne wajen ganin an dawo an ci gaba da taka wasa. To a halin yanzu dai za mu ci gaba da bibiyan waɗannan al'amura domin mu ga abin da yake ci gaba da zuwa, duba da cewa ana kan tattaunawa. Na gode.